Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Ahlil Madina, wanda a cikinsa kuma a kowace rana ta Juma'a muke gabatar da darasi a cikin littafin Riyadus Salihin. To yau muna Juma'a ta 17 ga watan Muharram na hijirar Annabi salawatullahi wa salamuhu alaihi ta shekara 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan 8 na shekara ta 2023. Allah ya sake dawowa da mu domin ci gaba daga inda muka tsaya. A yau za mu tashi bab annahai anil bida wa muhdathatil umur. Annahyu anil bida wa muhdathatil umur. Mun yi babin wujubul inqiyad li hukumillahi ta'ala, sai mai bi masa shine bab annahyu anil bida wa muhdathatil umur. Wannan karatun namu na yau babi ne mai bayani akan bid'o'i, hana bid'o'i. An hana bid'a, sannan an hana abubuwan da aka ƙaga. Wato musulunci ya isa, musulunci bai neman ƙari ko ƙage ko kwaskwarima ko gyara. Yadda aka baka shi to ka yi shi haka kawai ya isa, ba tare da ƙagawa ba. Wato ittabi wala tabtadi, ka bi kawai kada ka ƙaga. To wannan shine babin da za mu karanta. Ana son mutane su yi biyayya ga addini kawai, banda ƙage da ƙaga wasu ababe wanda addini bai zo da su ba, domin ba a cewa bai san su ba, bai zo da su ba, bai yi recommending su ba a cikin sa shi addini din. Qala Allah ta'ala, malan ya fara muna wannan babi da faɗar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana cewa famaza ba'da al-haqqi illa ad-dalal. To wai menene yake bayan gaskiya? Ba a wani abu fa bayan gaskiya sai ɓata. Daga ƙin gaskiya sai ɓata, ba wani abu na biyu. Gaskiya ɓata. To saboda haka ana horonmu da mu bi hanyar gaskiya, kada mu bi hanyar ɓata, ƙaga ta aka yi, kada mu bi ta. Wa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ma farratna fil kitabi min shay. Ba wani abu wanda ake buƙatarsa na addini wanda muka bari a ƙur'ani, babu shi. In ka ga ba a kawo ba to ba a buƙatar shi. Komai ake buƙata addinance Allah bai bar komai ba. Mun gane? Ya faya muna komi, ya fayyace duk abin da yake so, ya fayyace, ya faɗa muna ko menene. Saboda haka bai bar komi wanda ake buƙata ba a addinance. Ko menene Allah bai bar shi ba. Mun gane? Da abin da Allah ya wajabta to a sanin shi ya wajabta. Kuma abin da kaga yayi shiru yayi bari ne kawai rahmatan ghairu nisyan, haka dai kawai don tausayin mutane, ba don ya manta ba. Bai ce kaza an hana, kaza an hana, kaza an hana. A Allah ya bar shi ne kawai, ba wai sani abai ba, ya bar shi kawai rahama, ba wai don mantuwa ba, ya bari ne kawai. Saboda ba sun ake a dabaibaye mutane 100% ba su da yanci, ba su da komi a rayuwarsu. A rayuwa addini yanci ne, yanci ne. Saboda haka duka arkanin rukunan addini guda biyar ne duka. To me aka tauye maka? Babu. A rayuwar da za ka yi duka ko shekara 100 ka yi, rukunin addini guda biyar ne. Sai wasu abubuwa ƙasa ga rukuni, su kuma na filfili ne, illa an taɓawa ko menene nafila ne za ka yi shi a matsayin taɓawai. To in ka ga wuya da fatoyi barkatai, to malamai ne, malamai ne ke kawo fatoyi babu li babu la, su haramta abin da Allah bai haramta ba, su halatta abin da Allah bai halatta ba. Wajen dai ka a yi kaza, komi mamnu mamnu mamnu, ba a yi, ba a yi, haramun, bai da kyau, bai da kyau, bai da kyau. A da mutane a shiga hayyacin mutane. To Allah ya ba mutane sakewa. Da yana so da Allah ya cika komi wajibi fiye da 100. Amma sai ya ce arkanuddin buniyal islamu ala khamsin, guda biyar kawai.
Salloli ma guda biyar ne kawai ake yi. To kaga addini abu ne mai sauƙi, amma fatoyin mutane sun yawaita, sun mai da shi abu mai wuya. Mun gane? So ma faratna fil kitabi min shay. Wa qala Allah ta'ala, Allah ya ce, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan kun yi tanazu, kun yi ja'in jajayayya, fito na fito akan wani abu, ko wani irin abu ne, ko menene, ko kaɗan ko babba, ko mai yawa ko kaɗan, ko ƙarami ko babba, ko wani irin abu ne, to mu mayar da shi ilallah war rasul, mu mayar da shi zuwa Allah, zuwa annabi. Ya za mu mayar da shi zuwa Allah? Ai ila kitabillah, mu mayar da shi littafin Allah, mu gami Allah ya ce akan wannan abun. Ilar rasul, idan baya raye kamar yanzu halin da muke ciki, to mu koma zuwa sunnar annabi, mi ya faɗa, mi ya ce game da abu kaza da aka yi jayayya. Shikenan mun huta. A maisuwa ga ƙur'ani, a maisuwa ga hadisi, shikenan mun huta. Abinda suka yi hukunci shikenan sai mu sallama, wa yusallimu taslima, mu miƙa wuya, miƙa, ba mu da zaɓi, don mu musulmi ne, muna addinin Allah. Saboda haka abinda suka faɗa kowane ne sai mu yarda da shi. In sunna ce, ya kasance sunna ce ingantacciya, banda wadda bata inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ka Annabi ya ce, man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nar. In ma mutum ya ma fatawa da ƙarya, ya ce Annabi ya ce, Annabi bai ce ba, ya ƙaga da gangan, to shi wannan ɗan wuta ne. Kaga aikin ɗan wuta ba neman ake ka bi shi ba, neman aka ka guje mishi, ka ƙaurace mishi. Mun gane? To sunna sai wadda ta inganta, kuma ya kasance sunnan nan ba a shafe ta ba, wata ba ta zo ta shafe ta ba, kuma ya kasance ba ta da mu'arid, za a samu.